Ina fata an gane. Wa zakarahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin ambaci wannan hadisi. Wannan hadisi na ɗaya daga cikin hadisan da bazan ce komai akai ba, bari mu kai zuwa ga maganganun da Ibn Taymiyyah tukuna zai akai. Wa qawlihi fi hadisil aw'al, da kuma ainihin magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisul aw'al. Abinda ake nufi da ainihin al-aw'al jam'i ne na ainihin wato wa'al. Wa'al kuma abin da ake nufi shine yan awaki ne, akuya, tinkiya, ɗan bunsuru, ƙananan yan akuyoyi da suke hawa dutse. Ina fata an gane. To abin da yasa Laraba suke kiransu aw'al shine dutse ana ganin shi maɗaukaki ko? To su kuma sun je suna sama maɗaukaki. Duk garin da yake da duwatsu zaka ga awaki yan ƙanana suna yawan hawa. To shine sai aka sanya wa hadisin hadisin aw'al, hadisin maɗaukaka. Amma asalin abin da ainihin suke nufi su ne 'yan ƙananan 'yan awaki waɗanda suke yawo akan ainihin duwatsu. To za mu ji me yasa ake cewa hadisin hadisin maɗaukaka. Amma dai a wurin malaman hadisi in ka ji an ce hadisul aw'al, to shine wannan. Wal arshu fawqa zalika, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al arshu kuma tana sama da haka gaba ɗaya. Wallahu fawqa arshihi, shi kuma Allah yana ainihin saman al'arshin shi. Wa huwa ya'lamu ma antum alaihi, Allah Maɗaukakin sarki yana sanar da duk abin da kuke ciki tare da cewa yana saman al'arshi. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ainihin ya ruwaito wannan hadisi. To wannan ainihin hadisul aw'al jama'a, kamar yadda ainihin kuka ji, na daga cikin hadisai waɗanda an kai an komo, an kai an komo game da ainihin yaya ingancin shi yake. Amma ina so in ɗan kawo mana ainihin hadisin wanda gashi anil Ahnaf ibn Qais. Ku saurara jama'a, daga Ahnaf dan Qais. عن العباس ابن عبد المطلب رضي الله عنه قال: كنت في البطحاء في عصابة فيهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wato na kasance a Bataha, ko dai Bataha ta ɗauki ma'anar Makka ko kuma ainihin wato wani kwari wanda akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna zaune, famarrat sahabatun fa nazara ilaiha, sai ainihin wato jido ya zo sai ya wuce haka. Jido da ya wuce sai manzon Allah ya ɗaga kai ya duba, faqala, sai ce: ma tusammuna hadhihi, ya kuke kiran wannan? Qalu, sai suka ce as-sahabu. Qala, sai ya ce: wal muzun? Qalu wal muzun. Qala wal a nan? Qalu wal a nan. Ma'ana kuna kiran su kaza, eh, kuna kira kaza, eh, kuna kira, duk ya fafaɗi sunayen da suke faɗi. Suka ce eh. Qala, sai ya ce: hal tadruna ma bu'du ma baina sama'i wal ardi, kun san tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa? Qalu la nadri. Qala, sai ya ce: inna bu'da ma bainahuma imma wahidatun aw isnatani aw 73 sana, ko dai shekara 71 ko 72 ko 73 shine tazarar tafiyar da ke tsakanin ainihin sama da ƙasa. Summa sama fauqaha kazalika, sannan kuma ainihin sai akwai wata saman da ke sama da wannan sama ta ɗaya, tsakanin su tafiyar shekara 71 ko da biyu ko da uku. Hatta adda sab'a samawatin, har sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya lissafa sammai guda bakwai. Summa fawqa sabi'a baharun, sa'an nan sai kuma sama da ainihin wato ita wannan sama ta bakwai akwai teku. Baina asfalihi wa a'lahu mislu ma baina sama'in ila sama'in, tsakanin ainihin wato ƙasan wannan ainihin teku da saman tekun shi kuma tazara kamar yadda yake tsakanin wannan sama zuwa wannan sama, kamar shekara tafiya 71 kenan ko da biyu ko da uku. Summa fawqa zalika samaniyatu aw'alin, sannan sama da ainihin haka kuma akwai wasu maɗaukakan halittu. Kun ji yadda aw'al ɗin ta shigo, akwai maɗaukaka mafi ɗaukakan halittu nan kuma ainihin kashi takwas haka. Baina azlafihim wa rukabihim, tsakanin ainihin wato haƙarƙarinsu da gwiwoyinsu, mislu ma baina sama'i ila mislu ma baina sama'in ila sama'in. Daga waɗannan halittun, wato wasu irin halittu ne manya-manya maɗaukaka, to tsakanin haƙarƙarinsu ko kafaɗinsu zuwa ainihin wato gwiwoyinsu kamar tsakanin kowace sama ce zuwa ainihin kowace sama, tazarar shekara 171 ko da biyu ko da uku gwargwadon yadda ya zo. Summa ala zaharihim Sannan kuma ainihin a gadon bayan su sai al'arshi, baina asfalihi wa a'lahu misla ma baina sama'in ila sama'in. Ita ku ainihin wato al'arshi tsakanin ainihin ƙasanta da samanta to kamar yadda yake tsakanin tazarar sama ne zuwa sama. Thumma Allahu tabaraka wa ta'ala fawqa zalika, sannan kuma Allah mai albarka da ɗaukaka yana saman haka. To wannan hadisi al-Imam Abu Dauda ya ruwaito shi da sauran wasu manya-manyan malamai duk sun ruwaito ainihin a cikin ainihin hadis a cikin littattafansu. To gaskiya an kai an komo game da ingancin waɗannan hadisai ko rashin ingancinsu. Gaskiya malamai sun tabbatar da cewa hanyoyin wannan hadisi duk akwai gargada, akwai matsaloli a ciki. Tare da cewa saƙon da ainihin hadisin ke ɗauke da shi shine tabbatar da cewa Allah a sama yake ko? Wannan babu tantama a kai, ya tabbata a cikin ainihin wasu hadisan, a cikin kuma wasu ayoyin da makamantansu. Amma dai gaskiya hadisin au'al yana da ainihin matsala. Wannan ita ce magana wadda tafi inganci hatta a wurin ainihin malamai ƙudama'u. Ina fata an gane. Allah maraukakin sarki ya taimaka. To za mu ji amma dai magana da shi Ibn Taymiyyah zai yi ainihin wato akai. Gashi sai yake cewa wa hadha hadis, wannan hadisi ma annahu qad rawahu Ahlus sunan, tare da cewa malaman da suke da littafai as-sunan sun ruwaito shi ka Abi Dauda wa Ibn Majah wa Tirmidhi wa ghairihim, fa huwa marwiyyun min tariqaini mashhuraini. An ruwaito hadisin ta wasu hanyoyi, wato ta hanyoyi guda biyu waɗanda dukkan su sun shahara. Falqadhu fi ahadihima la yaqdahu fil akhar, sukar ɗaya hanyar ba ta sukar ɗayan. Ma'ana hanyoyin daban-daban ne guda biyu, ba guda ɗaya ba ne. Don haka ko da ka soki waccan to waccan bata soku ba, ko da ka soki wannan to waccan bata soku ba, sai dai in za ka soki kowace hanya ɗaya daga cikin hanyoyin guda biyu. Amma hanyoyin ba inda suka haɗe, balle a cikin an soki wannan to suka zai kai zuwa ga wancan. Ko kun fahimci wannan magana jama'a? To sai dai gaskiya kamar yadda na ce, kowace ɗaya cikin hanyoyin guda biyu ita kanta tana da matsalar kanta, wadda kuma ko da an haɗa su tunda ba hanya ɗaya ba ce, ba za su tayar da ainihin hadisin ya tabbata cewa ko da mafi ƙarancin martaba hasan ba, wadda ita Ibnu Taymiyya yake ishara a nan, kuma ya fito ƙarara ya faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa ma cewa hadisin hasanun ne. Da haka sai yake cewa wa qad rawahu imamul a'imma, limamin limamai Ibn Khuzaima ya ruwaito wannan hadisi fi Kitabut Tauhid, a cikin ainihin wato littafin shi mai suna Kitabut Tauhid, allazi ishtarata fihi annahu la yahtajju fihi illa bima naqalahu al-adlu an al-adl mawsulan ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Ibn Khuzaima tun a cikin littafin nashi ya sharɗanta cewa ba zai taɓa kafa hujja da wani hadisi ba sai hadisin da ya tabbatar da cewa adili ne ya ciro shi daga adili har aka kai kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba a samu wata ainihin datsewa ba, adili daga adili daga kuma ainihin wato wurin adili wanda ba a samu wata gintsewa tsakaninsu ba. Wannan ɗaya daga cikin ta'arifi ne na hadisi sahihi. Amma akwai wata matsala a ƙarƙashin haka, ita ce ka a samu shuzuzi da illa. Adili ya ruwaito daga adili har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don haka an yi maganin matsaloli guda biyu a ciki, babu makaryaci, ya tabbata adilai ne, sannan tsakanin wannan adili ya ji daga wancan ainihin adili babu matsala. To amma ana iya samun shuzuz, ana iya samun ainihin illa, to wannan kuma wadda tana suka dangane da ingancin ainihin hadisi. To tare da wannan magana da Ibn Khuzaima ya a cikin wannan littafi nashi mai albarka, wanda gashi nan na zo muku da misalin shi don ku gani, malamai gaskiya saboda Allah sun ainihin tabbatar da cewa akwai hadisai da'ifai a cikin littafin ɗaya, biyu, uku waɗanda ba a rasawa. Don haka a Doktor Samir shi ya zauna ya ta haƙiƙin wannan da takhrijin shi a cikin ainihin mujalladi biyu. Amma tare da haka fa Samir ya tabbatar da wasu hadisai ainihin da'ifai ne ƙwarai da gaske, waɗanda babu makawa sai da suka tabbata cewa waɗannan ainihin hadisai da'ifai ne. To sa'an nan kuma an samu wani mai suna Dr. Abdulaziz Ash-Shahran, shi ma yayi ta haƙiƙin wannan ainihin wato littafi a cikin mujalladi biyu. Kai sakamakon haka ne ma ta kai Samir yayi tahzibin shi.
Don ya tabbatar da hadisai da asarai da maganganun da suka tabbata, sai ya tsaya ya hazzaba littafin, ya sa mishi Tahzibu Kitabit Tauhid, wanda shine muke karantar da mata galibi da watan azumi ko kuma lokutan ainihin wa'azozi. Yanzu an yi kusan hadisai, an yi ƙasar kusan 20 da wani abu ko 30. Waɗannan duk abin da ke tabbatar maka, malami na iya kafa sharaɗi kaza, amma sai kuma a samu wasu matsalolin sai su biyo ko ta inda bai lura ya toshe wannan wurin ko makamantan haka ba, ko kuma shi a iyakar tunanin shi abin da yake gani kenan. Ina fata an gane. Wato Ibnu Taymiyya yana ta ƙoƙarin tattaro hanyoyin da zai karfafi hadisin Awal ne. Sai ke cewa daga ciki ma akwai babban malami wanda ya kafa sharaɗi, duk hadisin da ka gani a cikin littafin shi ya tabbata, to ya ruwaito shi. Kun ga wannan magana ƙarin yana ƙara ƙarfafa tabbacin cewa waɗannan hadisai ko kuma wannan hadisi ya tabbata. To sa'an nan sai Ibnu Taymiyya ya ce wa qawlihi fil hadisi sahihi, haka nan kuma magana ainihin wato da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya a cikin ainihin alhadisi sahih. Na fatan na yi muku ishara akan cewa Ibnu Taymiyya ya tabbatar da cewa shi a wurin shi wannan hadisi ne hasan ko. To wannan magana tana nan a cikin Fatawa, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 3, shafi na 139 zuwa 192, ya tabbatar da haka. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Amma dai gaskiya saboda Allah, malamai suna faɗin cewa hadisin yana da ainihin wato matsaloli waɗanda waɗannan matsaloli gaskiya sun tabbata cewa hadisin babu makawa sai ainihin a tabbatar da za'ifancin shi. Sai dai wani lokacin akwai 'yan uwan musalafiya suna yin wata kasassaɓa wajen magana, sai su ce daga cikin dalilan da ke nuna mutum ɗan bid'a ne shine raddin hadisin Awal. Wannan magana kuskure ce. Waɗanda suke ture hadisin Awal sun kasu kashi biyu. Akwai malamai waɗanda suke masu ilimi ne, a ilmance suke turewa tare da cewa sun ƙudurce irin aƙidar da ake so a tabbatar dangane da abin da ya zo cikin hadisin, shine sun yarda Allah a sama yake. To ashe kaga wannan a ilmance ne, ba za su ɗauki abin da suka san bai tabbata ba su goyi bayan abin da suka yarda da shi. Sannan wannan yana ƙara nuna maka yadda malaman Ahlus sunna suke da adalci. Wato ba za su ɗibo kowace tarka-tarka suna ganin bata tabbata ba su goyi bayan kansu da ita. Ashe kamar Ibnu Taymiyya da makamantan shi da suke hujja da wannan hadisin Awal din, suna ganin ya tabbata ne, ba son zuciya ba ce. Ina fata an gane. To haka kuma waɗanda suke ganin bai tabbata ba, su ma ba son zuciya ba ce. To amma ta wani ɓangaren kuma, nau'i na biyu na waɗanda ke tura hadisin Awal, su ba suna ture shi da ilimi ba ne, su suna ture shi ne don ya zo ya tabbatar da cewa Allah yana saman al'arshi. To wannan shine son zuciya. Amma waɗancan nau'i biyu, da masu inganta shi ko kyautata shi da kuma masu ture shi, daga cikin waɗanda suka ƙudurci aƙida ta salaf, to sunan ba son zuciya ba ne, iya abin da ilimin su ya kai gare shi kenan. Kuma a tsari shi ne duk abin da ilimin ka ya kai gare shi, to ba daidai ba ne kuma bai halatta gare ka ba ka sake ka ainihin wato faɗi wani abu saɓanin haka, sai zama son zuciya ne. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sai ya ce wa qawlihi fil hadisi sahihi lil jariya, haka kuma magana da Annabi ya faɗi a cikin ingantaccen hadisi na aljariya ɗin nan, wata yarinya ce wadda mai gidanta ya ainihin wato dake ta har ta suma, da ta farfado hankalin shi ya tashi, sai ya ga bare yanta ta, amma kafin nan bare je tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da ya je kai ta gaban manzon Allah, sai manzon Allah ya ce aina Allahu, ina Allah yake? Qalat, sai ta ce fis sama'i, a sama ike. To ina so ku kiyaye, ba asharat ba ne hadisi, cewa ya qalat, sai ta ce. Wannan matsalar da nake faɗi, ka tsaya ka fahimce ta da kyau a yau, domin za ta iya zaman maka matsala wata ran ka haɗu da 'yan bid'a. Za su ɗauko maka hadisin da nasu lafazin da suka rakkaba, amma lafazin yadda hadisin ya zo a cikin tafan sunna shine qalat, sai ta ce. Don haka hiya muqawwilu qalat, ita ce ta ce fis sama'i, Allah a sama ike. Amma a cikin tasiri wayar da suke kawowa cewa suke fa'asharat ila sama'i, wai sai ta nuna sama.
To kaga in ta nuna sama ne, abin zai iya yiwa a yi ta'awili kenan. Amma a qalat fi sama'i, sai ta ce a sama yake. Qala, ya ce, man ana, waye ni? Qalat, sai ta ce, rasulullahi, kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai annabi ya ce, a atiqaha, to ka yanta ta, fa innaha mu'minatun, lallai wannan mu'mina ce. Ina fata an gane. To yanzu wannan hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim a lamba ta 537. To kun ga wannan hadisi yana tabbatar da me? Allah a sama yake. A gaban wa aka faɗi? A gaban annabi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma ya yadda. Wannan hadisin jama'a babu tantama dangane da ingancin shi ko misƙala zarratin, tare da cewa an samu 'yan bid'a tun da da yanzu suna ainihin suka dangane da ingancin wannan hadisi, amma ko misƙala zarratin wannan hadisi bai da abin suka. Amma kamar magana ɗazu ce, su suna suka hadisi ne kaɗai saboda ya zo da wani abu wanda ya saba aƙidarsu, ko kuma su tabbatar da hadisi saboda ya goyi bayan wani abu wanda ya daidai da aƙidarsu. Amma wannan ai ba ita ce hanyar gane inganci ko rashin inganci ba. Yanzu kenan tela yana cewa wannan yadi mai nagarta ne saboda kaɗai ya ga yadin yana da kyau. Akwai bambanci tsakanin abin da ya burge ka da kuma abin da yake mai nagarta ne. Ba duk abin da yake burge ka ne yake da nagarta ba, kamar yadda ba kuma dukkan abu ne mai nagarta yake burge ka ba. Ya rage sai ka binciki kanka ya kake. Abin da wannan magana take nufi jama'a, babu shakka ko misƙala zarratin game da cewa hadisul jariya ya tabbata. Sannan kuma wasu suka tado da magana akan cewa wai to ina magana dangane da ya halatta ma a yi tambaya akan cewa aina Allahu? A yanzu ka ce aina Allahu, ina Allah yake? Ya halatta mana, daidai ne. Me yasa? Saboda ga annabi yayi. Tana daga cikin hanyoyin da ake gane imanin mutum. Annabi yana so ya ce a yanta wannan baiwa, amma yana so a yanta mu'mina ne, domin mu'minin bawa ake yantawa. To tunda mu'minin bawa ake yantawa, ya za a gane? Sai ce mata aina Allahu, ina Allah yake? Sai ta ce Allahu fi sama, Allah a sama yake. Duk mutumin da ya gano Allah a sama yake, dalili ne akan ya san inda abin bautawa shi yake. To sa'annan dan a tabbatar, tunda wannan aƙida ta cewa Allah a sama yake dukkan mutanen duniya na da ita, to wannan tana daga cikin musulmi ne ko kafirai? Sai ce wa man ana, to ni kuma waye ni? Sai ta ce anta rasulullah. Sai gane to wannan mu'mina ce musulma. Dan haka a Sheikh Salim ibn Eid al-Hilali ya ainihin rubuta littafi, gashi kusan shekara ainihin wato nawa, tun 1988 ma aka buga wannan littafin bugun farko. Yau shekara nawa kenan? 20 da nawa? 22 da buga shi, bugawar kawai. Ina fata an gane. Kuma koyo da safe sai da na buga mishi waya yana Jordan, sai da muka tattauna akan wannan mas'alar da ita da makamantanta, da kuma magana akan hatta wannan littafin Alhamawiyatul Kubra. Ina fata an gane. Gashi aina Allahu difa'un an hadithil jariya riwayatan wa dirayatan. Ina Allah yake, yace sunan littafi ne wannan, amma fa kalma ce da ya ɗauko ta daga hadisin jariya domin ya tabbatar da kariya ga ainihin shi wannan hadisi a wajen riwaya shi, da kuma bayyana ya tabbata a ilmance, a kanikance. Ina fata an gane. To sa'an nan sai kuma wani malami shi ma wanda yake babban malami ne, doktor ne guda, gashi nan Doktor Sadiq ibn Salim ibn Sadiq. Gashi shi ko yace takhilul aini bi jawabi su'ali anillah bi aina والرد على أهل الضلال والمين الكوثري الغماري السقاف ومن لف لفه. Yace ga kuma wannan littafi wanda yana tabbatar da cewa a tambayi cewa aina Allahu, wannan tambaya ita kanta daidai ce. Yace raddi ne kuma wannan littafin ga wasu batattu karkatattu, daga ciki akwai Kausari, akwai Gumari, akwai Saqaf da waɗanda suka bi tafarki irin nasu. Ga wannan littafin shi ma kuna buƙatar ku same shi ku ainihin yi nazarin shi. Aikin fa ba zai ƙare ba jama'a. Da wannan zaka tabbatar da cewa ashe ɗalibin ilimi dare da rana kullum yana cikin karatu ne. Ina fata an gane. Sannan sai Alkalamu ala mas'alatil istiwa'i ala al'arshi uluwillahi ala khalqihi. Za mu zo mu tattauna wannan in mun gama ainihin tattauna wannan mas'ala insha Allah, da kuma littattafan da suke magana a kanta. Amma dai hadisul jariya jama'a babu tantama dangane da ingancin shi. Duk wani ta'awili da za su yi kawai suna neman su kawo ta'awili ne. Wannan ta'awilance ta'awilancen saboda 'yan bidi'an ƙasar nan sun fara bayyana su a cikin gidajen rediyoyin ƙasar nan da rubuce-rubuce da suka fara yi tsakanin Kano, Maiduguri da makamantansu. Dole ne ahlus sunna su tashi su yi karatu, su san menene aƙidar salaf ta gaskiya, kuma dole ne su je su yi istifsarat, abin duk da ba su gane ba na ayoyi da hadisai da maganganun malaman salaf, hatta littattafan ma da ya kamata a mai da su su zama madogara akan wannan babin, dole ne ahlus sunna su tashi su san su. Ina fata an gane. Wa qawlihi fil hadisi sahihi, haka nan kuma da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin ainihin wato hadisi sahihi da yake cewa inna Allah lamma khalaqal khalqa kataba fi kitabin mawdu'in indahu fawqa al-arshi. Yayin da Allah madaukakin sarki ya gama halittu gaba ɗaya, sai ya rubutu a cikin wani littafi wanda yake yana nan ajiye a wurin shi. A ina? Sai ce fawqa al'arshi, a saman al'arshi. Ya rubuta inna rahmati sabaqat ghadabi, lallai rahamata ta rinjaye ainihin fushina. Wannan hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim a lamba ta 2751, kitabu Tauba, babun fi sa'ati rahmatillahi ta'ala wa annaha sabaqat ghadabuhu. Ina fata an wa annaha sabaqat ghadabahu. Ina fata an gane. Haka Bukhari ma ya ruwaito wannan hadisi a lamba ta 7422 a cikin kitabut Tauhidi. Jama'a, wannan yana tabbatar da me? Yana tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana saman al'arshi, domin a hadisin ya ce kataba fi kitabin mawdu'in indahu fawqa al'arshi. Ina fata an gane. Allah ya taimaka. To sa'an nan kuma tunda muna magana ne dangane da siffofin Allah Maɗaukakin sarki, wannan hadisin yana tabbatar mana da danganta siffar ɗaukaka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, da kuma cewa ya tabbata a danganta siffofin rahama da fushi ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana da rahama kuma Allah yana da fushi kuma Allah Maɗaukaki ne. Ina muka samu wannan a cikin wannan hadisin? To waɗannan siffofin yaya suke? A ba mu san yadda suke ba. Mun fawwala kaifiyarsu ga Allah, amma mun tabbatar da su ga Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda muka faɗi. Mu salaf ko salafiya muna ainihin fawwala kaifiyar siffa ne ga Allah. In ka ce mana yaya siffa take, sai mu ce ba mu sani ba, amma mun yi imani da ita a bisa yadda ya faɗe ta ɗin, haka take kuma sunanta kenan. Babu wani suna kuma ba ta ɗaukan wata ma'ana saɓanin haka. Ina fata an gane. Wa qawlihi fi hadisi qabd ruhi, haka nan a cikin hadisin ɗaukar rai, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hatta yu'raja biha ila sama'i, har sai an hau da wannan rai sama, allati fiha Allahu, saman da Allah yake cikinta. Wannan hadisin yana tabbatar da Allah ina yake kenan? A sama yake. Malam Ibnu Taymiyya ya ce isnaduhu ala sharti shaykhaini. Wannan hadisi ya inganta, isnadin shi ma kuma a bisa sharɗin ainihin Bukhari da Muslim yake. Duk wannan ya kawo ne don ya tabbatar da me? Don ya tabbatar da Allah a sama yake. Ina fata an gane. Shine idan aka ɗauki ran a nan na mumini, sai a yi sama da shi, a yi sama, a tafi sama, ice har sai an je saman da Allah yake cikinta. Ko kun fahimta? Yanzu wannan hadisin me yake nuna mana? Allah na sama. Wa qawli Abdullahi ibn Rawaha, haka nan magana Abdullahi dan Rawaha, allazi anshadahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa aqarrahu alaihi, wanda ainihin wato annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rera kuma annabi ya tabbatar da wannan ainihin magana. Wato asali wannan wata doguwar kissa ce wadda za mu zo mu tattauna yadda ita ma take insha Allahu ta'ala, zan karanto mana ita. Wato yadda mujmalinta yake shine, Abdullahi dan Rawaha sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa ya san yana ɗaya daga cikin ƙwararru gogaggun mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan sai matar shi ta tafi ganin gida, ta tafi gaida iyayenta ko danginta. To sai kira baiwar shi, sai zo da ita ɗakin matar, sai kwanta ya sadu da ita. To Yana wannan hali sai matar ta faɗo ta dawo. To da dawo ta ritsa shi, tare da cewa abu ne halal gare shi fa, yau amma yadda al'amarin mata sai ta rikice ta hayaniya ta sai ce shi san bai sadu da ita ba. To ita kuma ɗan abin da ta sani na fiqhu shine duk wanda yake da janaba ba zai iya karatun Qur'ani ba. Sai ta ce to in ba ga tsoro bai karatun Qur'ani mu gani dan a tabbatar cewa ba kai jima'in ba. To shine da ya tashi sai ya rera mata waƙa, shi kuma ya san karatunta bai zurfi ba, bata sauke Qur'ani ba. To da ya rera wannan waƙa sai ya bayar da ita cewa ayoyi ne ya jawo. Sai ta istighfari ta ce Allah na tuba. Bari ku ji waƙoƙin shine gashi inda yake cewa shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun wa anna an-nara maswal kafirina wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafi wa fawqa al-arshi rabbul alamin. To ina jawo wannan shikenan, to sai ta ji a wannan ayoyi ne manya manya mai jawo. Na fata an gane, na fata an gane. To gashi nan Malam Tuwaijiri, bari mu dan karanto wannan kissar, amma bari in fassara muku wannan da take ce da yake cewa shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun, na shaida cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, wa annan nara maswal kafirina, kuma lallai wuta ita ce makomar kafirai, wa anna al'arsha fawqa al-ma'i tafin, al'arshi kuma tana saman ainihin ruwa, tana kewaye. Ina fata an gane. Kun ga to inda yake tabbatar da cewa Allah yana saman al'arshi din, tunda al'arshi tana sama. Wa fawqa al'arshi, sama da al'arshin kuma rabbul alamina, ubangijin halittu ne a nan. Ina fata an gane. To gashi nan yake cewa wa rawad Daraqutni fi sunanihi ma ikhtilafin fil abyati. Imam Daraqutni ya ruwaito a cikin littafin shi a sunan, amma ya ruwaito da wasu saɓani a cikin ainihin lafuzan waƙa. Da haka sai ku saurara sai ku ji yadda ya ce. Wa mujmalu qissatihi ma'a zawjatihi annahu kana li Abdullahi radiyallahu anhu jariya, yana da baiwa ne. Fa absarathu yawman zawjatuhu wa qad khala biha, sai wata rana matar shi ta same shi ya keɓe da baiwar. Fa qalat, sai ta ce laqad ikhtarta amataka ala hurratika, wato ka fifita baiwarka a bisa wadda take ainihin wato ya ce gare ka, wato matarka ta halal. Fa ankara zalika, sai musu. Qalat, sai ta ce in kunta sadiqan, inda gaske kake baka yi jima'i ba, faqra ayatan min alqur'ani, to karanta aya daga cikin alqur'ani. Wa kanat ta'lamu, ita iya iliminta saninta, annal junuba la yaqra'u alqur'ana ala hadhihi alhala, mai janaba ba zai karanta qur'ani a wannan hali ba. Qala, ya ce fa asma'aha albayt alawwal min alabyat alwarida fi an-nass, sai karanta, sai ainihin wato karanta baitocin waƙan na farko yadda ka ji su sun zo a cikin maganar can. Qalat, sai ta ce fazidni ayatan, in ba ga tsoro ba ƙara aya guda, ai ta iya yiwa kana ganin aya ɗaya ya halatta, to yi ta biyu miji. Faqala, sai ce wa annal arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-arshi rabbul alamin. Kun ji aya ta biyu da ya ja mata. Wa tahmiluhu mala'ikatun kiramun mala'ikatul ilahi muqarrabina. Kun ji fa. Faqalat, da ya karanto waɗannan ayoyi a wurin ta fa, ayoyin ta kenan, sai ta ce amantu billahi, na yadda da Allah, wa kazzabtu Basri, na ƙaryata idona, idona ya ga ƙarya. Fa akhbara rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai je sai baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama labari bizalika, wannan abun. Fa dahika min sani'ihi, sai manzon Allah ya tuntsire da dariya saboda wannan abu da ya wato ya iya tsara ta yadda za a zauna lafiya kenan. Na fata an gane. To wannan ainihin wato shi ma malamai gaskiya sun kai sun komo game da ina ingancin wannan hadisi na ainihin shi Abdullahi dan Rawaha. Gaskiya dai malamai sun tabbatar da rashin ingancin shi, wannan magana ita ce ainihin ingantacciya, sai dai a babi na isti'nasi suna kawo ta domin ƙara maganganun ƙarfi kawai. Ina fata an gane. Sannan wa qawlu Umayyah ibn Abi Salt al-Thaqafi, haka kuma da maganar ainihin Umayya dan Abi Salt. Wannan mutumin jahiliya ne ma, Kirista ne. Zan dan zo in karanta mana ainihin tarihin shi a cikin wani sharhi na wannan littafi. Allazi anshada lin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ainihin wato ya karanta wannan waƙe, wanda ainihin ko الذي أنشد للنبي صلى الله عليه وآله وسلم هو وغيره من شعره فاستحسنه, wanda an karanta wa annabi waƙen shi An kuma karanta wani mawaƙen shi, duk wanda ya ji waƙen shi zai kyautata waƙan, ya ce a wannan waƙa ce mai kyau. Wa qala, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ji an karanta waƙar sai ya ce amana shi'ruhu, waƙar shi ta yi imani, wa kafara qalbuhu, amma zuciyar shi ta kafirce wa Allah. Gashi ya ce majidullah fa huwa lil majdi ahal, rabbuna fis sama'i amsa ko amsa kabira, bil bina'il a'la alladhi sabaqa an-nasa wa sawwa fawqa as-sama'i sarira. Haka ne? Sannan sai ke cewa sharji'an ma yanaluhu basrul aini tara dunahu mala'ikatu sura. Wato ku girmama Ubangiji domin ya dace ainihin a girmama shi. Sai ce rabbuna fis sama'i, to mahallin shahid kenan, Ubangijinmu na sama, amsa kabira, ya waye gari ya zama babba. Bilbina il'a'la allazi sabaqa nas, da ginin shi da ya madaukakin gini wanda ya rigayi mutane, wasawa, sannan ya daidaitu, fauqa sama'i, a sama ya daidaitu, sariran, a saman ainihin wato gadon shi na karaga. An gane ko? Sharji'an, maɗaukaki shine sharji'an, ma yanaluhu basrul aini, ido da ke ainihin wato ko kuma basira da ke jikin ido, wato ido baya iya ganin shi. Taradunahu mala'ika sura, ma'ana waɗanda ainihin wato ko taradunahu, haka ne, almala'ikatu suwaran, haka ne, wato mala'iku ainihin wato suna iya ganin wasu ainihin surori amma ba su kaiwa gare shi, wato mala'iku suna iya kaiwa ga wasu halittu waɗanda amma ba za su iya kaiwa gare shi ba. To waɗannan waƙoƙin da ainihin Ibnu Taymiyya ya kawo su, ina son ku gane malamin nan da ya sharhi, Malam Saleh Fauzan al-Fauzan, a cikin wannan ainihin sharhin nashi ya tattauna kaɗan, da ina son ku gane wannan mawaƙin wane ne shi, don ku gane wajen kawo hujja Ibnu Taymiyya, alhamdulillah, yahdikum Allah wa yuslih balakum, yayi ƙoƙarin ainihin wato kawo hujjoji na Alqur'ani da hadisai ingantattu da hadisai kyawawa da waɗanda ma suke ba su kai a ce musu kyawawa ba, da kuma waƙoƙi na jahiliya da na musulunci da makamantansu. Gashi sai yake cewa Umayyatu ibn Salt al-Thaqafi min shu'ara'il jahiliya, yana daga cikin mawaƙan jahiliya. Wa kana abidan mutanassikan ala dinin nasara, ya kasance mai yin ibada tukuru a cikin ainihin addinin Kirista. Wa kana yadhunnu annahu huwa alladhi sayub'athu nabiyyan, ko wa kana yudhannu, ana zaton cewa shi za a aiko a matsayin annabi, da aka ga wannan a jahiliya gashi yana da kula da addini da kaza da kaza. Fa akhadha yataharra al-bi'sa, shi da kanshi sai ya rinka kirda don lallai shi za a aiko. Wa rashaha nafsahu annahu huwa an-nabiyyu alladhi sayub'athu, sai ya kafa kanshi a matsayin shine annabin da za a ainihin aiko. Falamma bu'isa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama hasadahu wa kafara bihi, da aka aiko annabi sai kafirce mai, yasa hasada. Lakinnahu kana yaqulu ash'aran fil jahiliya, sai dai akwai waƙoƙi waɗanda yake a jahiliya, fiha haqqun, in ka ji waƙoƙin zaka ji akwai maganganun gaskiya. Minha hadhihi al-abyat, daga ciki akwai waɗannan baitutuka: wan nubuwa la tudraku bit tarbiyya wala bit taharri. Malam Fauzan ya ce ita annabta ba ana samun ta ba ne da tarbiyya, wai ka shiga kai ta ibada, kai ta azabtar da kanka dan ka waye gari ka zama kaza. Kamar yadda za ku ga yanzu haka mutane, sai ga mutum wai bai yi karatun komai ba, bai san komai game da addini ba, ya hau kifa wani mayafi haka, yana sa wata babbar riga, yana wani kokobarewa, a yi mishi magana wai yana wani haka, baya son ya buɗe baki. Duk wannan ƙarya ne, yana yaudarar kanshi ne. Gwamma ya fito ƙarara ya zama mutum kawai. Ko kun fahimta jama'a? Yana wani tafiya a hankali, yana riƙe wani carbi, yana wani mimi da baki. In an yi mishi sallama, assalamu alaikum, madadin ya ansa sai ga yana wani wai yana cikin wani wata. Duk ƙarya ne wallahi, babu wannan a musulunci. A daina ruɗan mutane da waɗannan abubuwan, ina fata an gane. To shine shi ma sai ya ɗauki cewa wai ai da irin haka ne zai zama annabi, ko kuma bi taharri, yana kirdadan kanshi ko yana ganin kanshi ai yanzu in Allah zai aiko annabi ai babu wani mai kula da ibada a garin nan in ba shi ba.
Wa inna ma hiya ikhtiyarun min Allah, mala ya ce zabi ne na Allah annabta, wastifa'un min Allah, abu ne wanda Allah zai dubi wani shi yafi dacewa. Huwa alladhi yastafi azza wa jalla, Allah madaukakin sarki shine ainihin yake zaɓen wanda ya so. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatuhu, Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa min nasi. Allah shi ya fi sanin dacewar da ina ya dace ya aje manzancin shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki shi yake zaɓe daga cikin mala'iku da mutane ya aiko waɗanda ainihin wato ya so. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wancan magana ai yana cewa amana shi'ruhu, ko waƙa shi ta yi imani, wato waƙa shi akwai gaskiya a ciki, amma zuciyar shi kuma ta kafirce wa Allah. Duk waɗannan maganganun Ibnu Taymiyya ya kawo su ne don ya tabbatar da me? Ya tabbatar da cewa Allah a sama yake. Aƙida ce ta Qur'ani da hadisi, aƙida ce ta mutanen jahiliya, kiristocinsu da maguzawansu. Ina fata an gane. To sa'an nan sai ya ce wa qawlihi fil hadisi alladhi fi sunan, haka nan kuma magana da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a cikin hadisin da ya zo a cikin sunan. A zahiri in ka ji sun faɗi irin haka suna nufin ainihin Sunan Abi Dawuda, cewa inna Allah hayyun, Allah mai kunya ne, karimun, kuma Allah Maɗaukakin sarki karimi ne, mai kyauta ne, mai mutunci ne. Yastahayi min abdihi, Allah yana jin kunyar bawan shi, idza rafa'a ilaihi yadaihi, idan bawa ya ɗaga hannayen shi zuwa ga Allah, an yaruddahum sifra, Allah ya dawo mishi da hannayen shi babu komai. Allah mai jin kunya ne, Allah mai karimci ne. To yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannu yana roƙo, kuma Allah ya bar hannun ya dawo haka bai saka mishi komai a ciki ba. To me mahallin shahid a ciki? Ya ɗaga hannun shi, ya ɗaga zuwa gawa, zuwa gare shi, domin ya ce idza rafa'a ilaihi yadaihi. Ina fata an gane. Ashe bayi da ke ɗaga hannu sama sun san cewa wanda ke bayarwa yana ina? Yana sama. Wa qawlihi, da kuma cewa da yake yi, ya muddu yadaihi fi sama. Wannan ma ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da Annabi ya ce ga wani bawa yana miƙa hannayen shi sama yana ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Duk wannan me yake nunawa? Allah a ina yake? A sama yake. Ila amsali zalika, ya ce kai ma dai da misalan irin waɗannan ayoyi da hadisai, mimma la yuhsihi illa Allah, waɗanda ba wanda ya isa iya lissafa su sai Allah, mimma huwa ablaghul mutawatiratil lafziyya wal ma'anawiyya, daga cikin abubuwa ne waɗanda suke hujjoji ne sun kai matuƙa, waɗanda suke mutawatirai ne na lafazi, a lafazance an san su sun zo birjik, sannan a ma'anance an san su, an riƙe ma'anar da suke ɗauke da ita cewa Allah a sama yake, suna nan ainihin birjik. Ina fata an gane. Na'am. Film ya ce? Film suna da ya ce? Ai wannan nuska taku. Shine wannan nuskar ba ita ce ne muku alƙawarin ma zan zo muku da wasu takardu ba waɗanda aka yi printing akan intanet ana bayyana haɗarin ma da take ciki. An buga ta ba tare da sanin waɗanda suka yi sharhin ba, irin abubuwan da suke faruwa yanzu ne. Ka je ka buga kaset ɗin mutum ka mai da shi littafi. Duk wata hayaniya da shirme da kai ka fahimta wadda shi ba haka yake nufi ba, ka danganta zuwa gare shi. Allah ya kiyaye. To malam yake cewa ila amsali zalika mimma la yuhsihi illa Allah, ya ce da misalan ayoyi dai da hadisai da maganganu waɗanda aka samo su waɗanda ba wanda zai iya kididdige su sai Allah, mimma huwa ablaghul mutawatirat al-lafziyya wal ma'anawiyya, daga cikin dalilai waɗanda suke mutawatirai ne na lafazi da ma'ana, allati turisu ilman yaqiniyan, waɗanda suke gadawa da duk wanda ya ji su ya san su, ilimi na yaƙini, min ablaghil ulumi daruriyya, daga cikin mafi kaiwa matuƙa na ilimi na darura. Ilimi na daruri jama'a shine ilimin da baka buƙatar ma sai malami ya koyar da kai, kamar sanya tuwo a bakinka. Akwai wanda zai ɗauki tuwo ya kai kunnen shi saboda jahili ne ba shi da digiri akan loma, ko bai je ya yi course akan yadda ake saka tuwo a baki ba? Sai Saboda haka waɗannan ilmomin ire-irensu ilmomi ne na ya za ka in kana jin ƙaiƙayi ka sosa kaza, ba wanda zai koya maka in kana jin ƙaiƙayi a ce to sosa wurin, kakka ciji gurin. Ko an taɓa koya wani haka? Waɗannan su ne misalan ilmomi daruriyat. Ilimi ne wanda kana da yaƙini akan haka ne daidai ko? To haka mas'ala cewa Allah a sama yake tana daga cikin abubuwan da duk wanda ya karanta waɗannan nassoshin za su narke a jikin shi, waye gari ya san su, ya yaƙinantu da su kamar abu ne ma na ɗabi'a, kamar haka aka haife shi. Shine abin da wannan magana take nufi. Annar rasula sallallahu alaihi wa alihi sallama almuballigh anillahi, cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda shine mai isar da sako daga Allah, alqa ila ummatihi, ya ainihin wato saka wannan sako zuwa ga al'ummar shi almad'uwina, waɗanda yake kiransu ummatu da'awa, al'ummar shi gaba ɗaya da yake kiransu, ya saka musu wannan aƙida annallaha subhanahu fawqa al'arshi, cewa lallai tabbas babu tantama annabi ya saka wa al'ummar shi wannan aƙida ta cewa Allah a saman al'arshi yake, wa annahu fawqa sama, kuma lallai Allah yana sama da ita samaniya din, kama fatara Allahu ala zalika jami'al umami, kamar yadda haka Allah ya halicci dukkanin al'ummomi gaba ɗaya, arabihim wa ajamihim, larabawansu da waɗanda ba larabawansu ba, fil jahiliyyati wal Islami, a zamanin jahiliya da musulunci, duk gaba ɗaya wanda ka samu za ka same shi akan cewa ya aƙidanta cewa Allah a sama yake, illa man ijtalathu shayatin an fitratihi, sai fa waɗanda shaidanu suka fusge shi suka karkatar da shi daga ainihin kyakkyawan tunanin da Allah ya halicci bayi akai. Summa anis salaf, sannan kuma haka wannan magana ta zo daga ainihin malaman farko, fi zalika min al aqwali, wato maganganu aka samo birjik daga ainihin malaman farko, malau jumi'a, maganganun da da za a iya tattara su, labalaga mi'atin, da sun kai ɗaruruka, au ulufin, ko kuma ma dubunnai. Waɗannan maganganun in ka sami littafin Ijtima'ul Jiyushil Islamiyya zaka ga Ibn al-Qayyim ya biya ainihin wato tattaro ire-iren su, ya ainihin kawo maka su. Ina fata an gane. Wannan littafi na daga cikin littafan da ya kamata ɗalibai su ba da muhimmanci game da ainihin karanta shi. Gashi nan. Wannan ainihin littafi kun gan shi jama'a, Ijtima'ul Jiyushil Islamiyya na Ibn al-Qayyim, gashi wannan wata nuska ce. Sannan ga wata nuskan ma muna da ita, Ijtima'ul Jiyushil Islamiyya ala Ghazwil Mu'attila wal Jahmiyya na al-Imam Ibn al-Qayyim, gashi nan. Wannan littafin yana tabbatar da cewa ayoyi da hadisai waɗanda suka zo dangane da cewa Allah yana sama babu tantama dangane da sun kai haddi na tawaturin da in ka karanta su za ka aƙidantu, ka samu natsuwar cewa babu tantama game da wannan aƙida. Ina fata an gane. Hakanan da maganganun da ya rinka ɗibowa daga cikin ainihin daga wurin malaman ainihin farko, to lallai in aka karanta za a samu wannan. Sannan in aka koma cikin ainihin wato littattafan magabata kamar littafin Al-Lalaka'i wanda aka fi sani da Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, da littafin al-Imamu ainihin wato Az-Zahabi mai suna Al-Ulu, da makamantansu dai jama'a, gashi nan na zo da wasu daga ciki kun gansu. Wannan littafin yana daga cikin manya-manyan littafai da suka tattara maganganun malaman farko dangane da tabbatar da cewa Allah a sama yake. Gashi nan Al'uluwu lil Aliyyil Ghaffar na al-Imam Nawawi, na al-Imam Az-Zahabi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Na lil Ali al-Azim ko? Ai nuskoki ne daban-daban. Wannan nuskar da nake ishara ga tana, ga Mukhtasarul Ulu lil Ali al-Ghaffar. Muhammad Nasiruddin al-Albani da ya ɗauki wannan littafi, nuskar da ya samu ita haka ta bayyana, Al-Ulu lil Ali al-Ghaffar, wannan shine sunan da gaskiya aka fi sani. To yayi ikhtisari, ya cire duk wasu maganganu da hadisai da menene da za a ga cewa ba su inganta ba. To sa'an nan sai kuma al-kalamu ala mas'alatil istiwa'i ala al-arshi, gashi nan al-Imam Shamsuddin Abi Abdullah Muhammad ibn Ahmad, gashi nan Al-Hanbali, gashi nan wannan menene Ibn Abdul Hadi, gashi nan shi ya rubuta wannan littafin.
Sannan gashi wani malami shi ma aka samu, a Dr. Musa Adduwaish, shi ma Uluwullahi ala khalqihi. Duk waɗannan littattafan fa su ne littattafan da sai ka karanta su tukuna, ka tsaya ka yi bincike, ka tambayi abubuwan da baka gane ba, ka koma ƙarshe ka samu yaƙini akan wannan ilimi, sannan fa za a kira ka malami a cikin wannan fage. Malanta a cikin harkar salaf ba wai malanta ce kawai ta zafin kai da malanta ce ta hayaniya da making noise ba. Yau an ji ka a wannan tashar rediyo, gobe an ji ka an buga ka a wannan shafin jarida, jibi an ji ka a wannan tashar intanet, an ji karatunka a kaset. Ba wannan ne ke nuna wai ka iya ba. A'a, ka iya din sai ka zauna ka karantu tukuna. Don haka lokacin da kake neman ilimi sai ka yi lif, ka haƙura da duk wani ba a ji sunanka ba, an daɗe ba a jinka, an yi kaza, an yi kaza, da duk wata shamatatul a'da, ka je ka zauna ka karantu tukuna, sai zama sanda za ka taso sai ka zama murucin kan dutse. Ko da an shekara 10 ba a ruwa ba za ka mutu ba, dan ka nuna tukuna kafin ka bayyana. Haka al-Imam az-Zahabi ya rubuta wani littafin ya sa mishi Kitabul Arsh, wanda gaskiyar lamari Kitabul Arsh daban, Kitabul Ulu kuma daban. Duk waɗannan littattafai ne, kowane littafi mai zaman kanshi ne daga cikin ainihin waɗannan littattafai. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan su ne matsalolin da na so ainihin in haska mana, waɗanda ne ishara akan cewa lallai malamai sun yi rubuce-rubuce akan haka. Sannan akwai littafin da Ibn Qudama ya rubuta, malamin Ibn Taymiyyah, ya sa mishi Isbatu Sifatul Uluwi, tabbatar da siffar ɗaukaka ga Allah madaukakin sarki. Allah ya taimaka. To sa'annan sai Ibn Taymiyyah ya ce, thumma laysa fi kitabillahi wala fi sunnatir rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wala an ahadin min salafil umma, la min as-sahaba wat tabi'ina wala an a'immati ad-din alladhina adraku zaman al-ahwa'i wal ikhtilaf harfun wahidun yukhalifu dhalika, la nassan wala zahiran. Ibn Taymiyyah yana son ya tabbatar maka kaji dai wannan aqida yadda ta tabbata a Qur'ani da hadisi, haka take, ba a taɓa samun sabanin haka ba a Qur'ani ko hadisi ko kuma a maganar wani sahabi ko tabi'i. Sai ce thumma laysa fi kitabillahi, sannan kuma a cikin littafin Allah babu inda aka kora cewa Allah a sama yake, wala fi sunnatin rasuli sallallahu alaihi wa sallam, a cikin sunnan manzon Allah babu inda aka kora cewa Allah a sama yake, wala an ahadin min salafil umma, babu wata riwaya da aka samo ta daga wani cikin daga magabata, malaman magabata ya ce Allah ba a sama yake ba, la min sahaba wat tabi'ina, ba daga cikin sahabbai ba, ba daga cikin tabi'ai ba, ba a taba samu wanda ya kora aqida cewa Allah a sama yake ba, wala an a'immati dini, haka nan limaman addini irin su Imamu Malik da irin su Imamu Ahmad, babu malamin da aka taba samu cikin su ya ce Allah ba a sama yake ba. Allazina adraku zaman al-ahwa'i wal ikhtilaf, waɗanda suka riski zamunna na son zuciya da rigingimu da saɓani, irin su Imamu Ahmad, irin su Imam Malik da sauransu, ba wanda aka taɓa samo harfun wahidun, ko da harafi ɗaya daga gare shi, yukhalifu zalika, wanda ya saba haka. Babu inda a Qur'ani aka samu ko da harafi ɗaya wanda ya saba wannan aƙida, babu inda a hadisi aka samu, la nassan, babu nasi qarara, wala zahiran, babu wani wata magana wadda za a ce a zahirin wannan maganar wane yana nuna cewa bai yadda Allah a sama yake ba, ko kuma sahabi kaza ko hadisi kaza ko aya kaza. Walam yaqul ahadun minhum qattu, ya ce ba a taba samun wani daga cikin magabata ba ko ƙwaya ɗaya ya ce inna Allah laysa fi sama, Allah ba a sama yake ba, wala annahu laysa alal arshi, ba a taba samun wani ya ce Allah ba akan al'arshi yake ba, wala annahu bi zatihi fi kulli makanin, ba a taba samun wani ya ce Allah yana nan a kowane wuri da zatin shi ba. Kun san akwai wannan matsalar ma, wadda wannan matsalar ya kamata ainihin wato dan haskaka muku daga cikin wani ainihin littafi wanda wani daga cikin ainihin malamai ya rubuta, sai dai ban sani ba ko yana nan ne, wallahu musta'an. Wato tabbatar da siffa Allah maɗaukakin sarki a sama yake da kuma rugurguza aƙida cewa Allah maɗaukakin sarki yana kowane wuri da ainihin zatin shi. Kun san haka suke cewa. Eh, Ganin ba mu fito da shi ba. Allahul musta'an. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ma'ana Allah madaukakin sarki da wai suke cewa wai a ce Allah yana ko ina da zatin shi, wannan muguwar aƙida ce. Babu wani wanda daga cikin malaman salaf wanda ya taɓa cewa wai annahu bi zatihi fi kulli makanin, babu wani cikin magabata. Wala anna jami'al amkina bin nisba ilaihi sawa, kuma babu wani wanda ya taɓa cewa dangane da Allah dukkan wurare ɗaya ne gare shi, wato da sama ɗin da ƙasa ɗin duk ɗaya ne, duk yana nan. Abin da suke nufi kenan, yadda yake sama haka yake a ƙasa, yadda yake a gabas haka yake a kudu, haka yake a arewa. Wannan bankaura ce. Allah a sama yake, amma ilimin shi fa ya ishi ko ina. Wannan ita ce aqida. Wala annahu ko dakhil al'alam wala kharijahu, kuma babu wanda ya taba cewa Allah madaukakin sarki yana ainihin wato cikin alam, cikin duniya ne, baya ainihin wato wajenta. Wala muttasilun wala munfasilun, ba wanda ya taba cewa ai Allah muttasili ne, yana tare da halittu kaza, baya tare da halittu kaza, ko yana tare da halittu kaza, kaza ne baya tare da su. Duk waɗannan kalmomin Ibnu Taymiyya yana kawo su ne a bisa yadda suke faɗan su. Don in ka zauna da yan bid'a, yan shi'a ne, khawarijawa ne, sufaye ne, mu'attila ne, jahamawa ne, zaka ji su da wasu kalmomi waɗanda baka saba jin su ba, don kai ka saba jin alqur'ani da hadisi ne. To wurin su ne zaka rinka jin muttasilun, munfasilun. Ina fata an gane. Wala annahu tajuzu al-isharatu al-hissiyya ko ilaihi bil asabi, kuma wala annahu la tajuzu al-isharatu al-hissiyya ilaihi bil asabi, babu wani wanda cikin magabata taɓa cewa bai halatta a yi nuni zuwa ga Allah da yatsu ba. Wato ka ce Allah yana sama nan kai haka, su yan bidiya suna cewa kakkai haka, kakka nuna Allah da yatsa ka ce yana nan sama. To ba wani magabaci da ya taba cewa bai halatta a nuna Allah hissiyan da hannu a ce Allah yana nan sama ba, ba wanda ya hana haka. Ina fata an gane. Wani hawiha da makamantansu. Bal qad sabata fi sahihi an Jabir ibn Abdullah anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama lamma khataba khutbatahu al-azima yawm Arafat. Kai ya tabbata ma a cikin ainihin hadisi ingantacce daga Jabir dan Abdullah, yace lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayin da ya wata huduba daga cikin manya-manyan hudubobin shi ranar Arafa, fi a'azami majma'in hadarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a wuri mafi girma da manzon Allah ya taɓa halartar shi a cikin bayin Allah, ja'ala ya ƙulu, manzon Allah yana huɗuba yana cewa ala hal ballagtu, jama'a na isar? Fa yaquluna na'am, sai su ce eh. Fa yarfa'u isba'ahu ko asba'ahu, duk ɗaya ne, isba, asba, usba, duk ɗaya ne. Kana iya sa shi da kasra isba, kana iya cewa u, kana iya cewa as. Fayarfa'u asbu'ahu ko ila sama'i, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya daga yatsan shi ya nuna sama, wayan kutuha ilaihim, sai kuma ya karkato yatsan zuwa gare su, waya kulu, yana cewa Allahumma shahad, Allah ka shaida ga su sun faɗa. Kun fahimta jama'a? Yana nunawa da yatsa da yake cewa Allahumma yana nuna sama. Wa yake nunawa? Allah. Sannan da yake dawa yana nuna su, me yake nufi? Ya Allah ga su sun shaida, ya Allah ga su sun shaida. Ya nuna sama yana nuni zuwa ga Allah, sannan ya dawo ya nuna gare su. Ghaira marratin, ba so ɗaya ba annabi ya haka, wa amsalu zalika, da makamantan haka. Jama'a kun ji yadda malaman salaf da salafiya suke hujja, shine a ɗibo daga Allah ya ce, annabi ya ce, ko Allah ya ce kaza, annabi ya aikata kaza. Dan haka ya halatta a nuna sama a ce Allah yana nan sama, ko bai halatta ba? Ya halatta, babu inda aka hana haka. Dan haka ya halatta. Shine wancan littafin yake ishara akai na ainihin Professor Sadiq. Allah ya taimaka. Sai ce fa in kana alhaqqu fi ma yaqulu haula'i salibuna, waɗannan ɗinnan waɗanda ainihin aka cire shirya daga gare su, su ne waɗanda aka sallabe shirya daga gare su, wato shirya ta kubuce musu, annafuna lisifati, waɗanda suke kore siffofin Allah as-sabita, siffofin da suka tabbata fi kitabillahi wa sunnati rasulihi, siffofin da suka tabbata a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan ya kasance abin da suke faɗi ɗin gaskiya ne, min hadhihi al-ibarati, na daga waɗannan maganganu da suke faɗi, wa nahwiha, Da makamantansu, duna ma yufhamu min alkitabi was sunna, ba wai abin da ake fahimta da Qur'ani, daga Qur'ani da hadisi ba, ba shine gaskiya ba, abin da suke faɗe shine gaskiya, imma nassan wa imma zahiran, ko dai ya zama suna ainihin abin da ya zo nassin Qur'ani da hadisi ko abin da ya zama zahiri. Fa kaifa yajuzu ala Allah? To inda bai halatta a nuna Allah ba kamar yadda su suke cewa ko, to yaya za a yi a ce haka ya halatta ainihin wato ga Allah, tun da gashi manzon Allah yi, summa ala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, summa ala khairil umma, sannan kuma ya za a ce an samu waɗannan abubuwa kuma daga mafi alherin al'umma, annahum yatakallamuna da'iman bima huwa nassun aw zahirun. Addiman da'iman zaka samu malaman farko suna magana akan waɗannan abubuwa cewa Allah a sama yake, ko dai kaga sun kawo maganar nassi ce ko kuma zahiri, fi khilafil haqq. Ya za a ce Allah ya faɗi magana sabanin abin da yake gaskiya? Wato ku tsaya ku saurari wannan magana, abin da take nufi ita ce, idan ya kasance aƙidar da su suke faɗi ita ce gaskiya, cewa Allah yana ko'ina da zatin shi, ba a cewa Allah a sama yake, bacci sai dai a ce Allah yana kowace jiha, to me yasa za a samu Qur'ani ya saba wa gaskiya? Me yasa za a samu manzon Allah ya saba wa gaskiya? Ya za a samu malaman farko dukkan su su haɗu akan saba wa gaskiya? Ina fata an gane. Allazi yajibu i'tiqaduhu, wadda ita gaskiya ita ce ta wajaba a kudurce shi. Sannan wala yabuhuna bihi, kuma a ce wannan irin gaskiyar ba za su taɓa fitowa su faɗe ta ƙarara ba qattu, ko da so ɗaya. Wala yadulluna alaihi, kuma a ce su ba za su fito su nuni zuwa ga wannan magana ba, la nassan wala zahiran, ko su kawo nasi akan haka ko su faɗi magana da take zahiri ce. Hatta ya ji'a ambatul furs, har sai an samu wasu burbushin Farisawa, war Rum, da wasu burbushi na ainihin Rumawa, falsafa kenan, wa farrukhul yahud, da kuma har sai an samu wasu 'yan tsaki daga cikin ainihin 'yan tsakin Yahudawa, wal falasifa, da 'yan tsakin ainihin malaman falasifa, yubayyinuna lil umma, wai su ne za su bayyana wa al'umma al aqidata sahiha, aqida ta gari, allati yajibu ala kulli mukallafin, wadda ita ce ta wajaba wai ga duk wani wanda shari'a ta hau kan shi, aw ala aw kulli fadilin, ko kuma akan duk wani mai falala, an yi ataqi da ya kudurce ta. Jama'a, kun fahimci abin da wannan magana take cewa? Wannan jumlar Ibnu Taymiyya yana cewa idan ya zama abin da waɗannan ulama'ul kalami suke faɗi na ta'awilin siffofin Allah in shine gaskiya, to me yasa Qur'ani bai faɗi haka ba? Me yasa hadisi bai faɗi ba? Yanzu zai yiwu kenan a ce da Qur'ani da hadisi da malaman salaf duk ba su fito ƙarara sun faɗi gaskiya ba, sai an samu waɗannan waɗanda suke ƙyanƙyasa inji ne, waɗanda yake burbushi ne na Farisawa da Rumawa da sauran dukkan batattu, wai a ce wai sai da suka zo ne sannan suka fahimci aƙida sahihiya, suka karantar da mutane aƙida ingantacciya. Kenan wai Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai da tabi'u tabi'ina da tabi'ai dukkansu sun rayu ba su san aƙida ta gari ba, sai da aka samu waɗannan su Ibnu Sina, su Farabi, su Razi, su ne suka zo suka karantar da mutane, kuma da suka zo mutuwa suka zo suna nadama aƙidojin nasu. To wani irin ruɗani kenan? Wannan karatun namu da muke a yanzu, kana son kai mai kyakkyawar fahimta, sai ka haɗa shi da na ɗazu tukuna, shine ƙasar na bakwai, don a nan ne muka fitattake wannan mas'alar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Mala yake cewa la in kana ma yaquluhu ha'ula'il mutakallimuna al mutakallifuna, idan ya zama waɗannan malamai na ilmul kalami waɗanda suke ƙuntatawa kansu su faɗi maganar da yake ba daidai ba ce, idan ya zama sun san cewa abin da suke faɗi huwal i'tiqadul wajib, wai abin da suke faɗi shine aqida wadda take wajibi, wa hum ma'a zalika uhilu fi ma'rifatihi ala mujarradi uqulihim, ko wa an yadfa'u bi muqtada qiyas uqulihim ma dalla alayhi alkitab was sunna nassan aw zahiran. Laqad kana tarku an-nas bila kitab wala sunna ahda lahum wa anfa ala hadha at-taqdir, bal kana ajwad al-kitabi was sunna, bal kana wujud al-kitabi was sunna dararan mahadan fi asl ad-din. Mala ya ce idan ya kasance abin da waɗannan malamai na ilmul kalam suke faɗi fa, waɗanda suke kallafa wa kansu su faɗi maganganu, Ya kasance wannan maganganun nasu da aƙidojin da suke faɗi su ne aƙidoji waɗanda suke wajibi. Malam ya ce wa hum ma'a zalika uhilu fi ma'rifatihi ala mujarradi uqulihim. Amma fa waɗannan maganganun da suke faɗi fa, a wajen sanin hujjojin maganganun fa, ba cewa suke a koma ga Allah, a koma ga Annabi ba. Suna cewa ne a koma zuwa ga tunanin hankali, ai a hankalce ma kaza, ai a hankalce kaza. Sannan wa an yadfa'u bi muqtadahu qiyas uqulihim ma dalla alaihi alkitab wa sunna nassan aw zahiran. Sannan kuma da hukuncin tunaninsu da kwakwalwarsu, abin da suke kiyastawa sai su rinka ture abin da Qur'ani da hadisi suka ainihin nuna, wanda yake Qur'ani da hadisi sun kawo nassi akan Allah na sama, Allah na da hannu, ga nassoshi zahiri a cikin Alqur'ani da hadisi, sai su rinka hukunta kwakwalansu suna tura wannan. In ya kasance wannan irin tunanin nasu shine daidai, ku ji abin da malam yake cewa, to kenan laqad kana tarkun nasi bila kitabin wala sunna ahda lahu. Barin mutane ba tare da Qur'ani da sunna ba yafi zama shirya gare su. Idan dai har ga Qur'ani ga hadisi ba a buƙatar su, tunanin hankali ake buƙata, to barin mutane haka siddan ba Qur'ani da sunna yafi musu shirya. Wa anfa ala hadha taqdir, yafi amfani kenan a bisa wannan kaddarawar. Bal kana wujudul kitabi wa sunna dararan, to da sai zama ma samuwar Alqur'ani da sunna ya zama cutarwa, mahadan tsantsar cutarwa, fi asli dini, a asalin addini. Ina fata an gane. Sai yake cewa fa inna haqiqatal amri ala ma yaquluhu haula annakum ya ma'ashara al-ibadi la tatlubuna ma'rifata Allah azza wa jalla wa ma yastahiquhu min as-sifati nafyan wa isbatan, la min al-kitabi wa la min as-sunna wa la min tariqi salaf al-umma. Domin a haƙiƙanin al'amarin abin da waɗannan mutane suke faɗi, su ulama'ul kalam, tunda dai suna watsar da Qur'ani da sunna su ɗauki maganar da take te daidai da hankalinsu su yi hujja da ita ko, to abin da suke cewa, ya ku ainihin wato bayin Allah, ku daina ɓata lokacinku kuna neman sanin Allah da kuma bayanin siffofin da suka dace a tabbatar mai da kuma siffofin da ba su dace ba a kore su gare shi. To ku daina neman su ainihin wato a Qur'ani, ku daina neman su ainihin a sunna, ku daina neman su daga fassarorin malaman farko, sai dai ku neme su a cikin abin da hankalinku ya hukunta kawai. Karatu ya yi karatu akan wannan matsala, sai dai kuma lokaci ya tau, don haka za mu saurara har sai an zo karatu na gaba, a inda za mu ɗauko wannan matsala mu ƙara tsayawa mu tattake ta. Wato abin da maganar su take nuna, kamar yadda na ce jama'a a je a saurari kasusuwan da muka tattauna da safe a kasan na 7. Su abin da suke cewa shine in dai ana buƙatar sanin Allah a bisa yadda ya dace a san shi, to a tsaya a yi tunani kawai, a yi amfani da theories da ƙa'idoji irin na falasifa na philosophy da kuma ƙa'idoji irin na mandiki. To ina son ku gane wannan rikicin shi yake haifar da rikici tsakanin 'yan boko da malaman musulunci, saboda boko theories yake amfani da su, philosophical approach. A musulunci approach din shine mai nassi da wahayi, abin da aka ce maka kawai ka yi, abin da ba a ce ba kar ka yi. To sai ɗan boko sai ku ga in ya zo magana ta haɗa shi da malamai na sunna, sai ku ga yana ƙoƙarin kawo irin wannan tunanin. To daga nan sai ce ai malaman gidadawa ne, ba sa fahimtar maganar da ake yi, su kuma suna ganin shi ɓatacce ne, kafiri, kuma haka ne. To duk mutumin da aka ce Allah ya ce Annabi ya ce, yake ganin ba ta wannan hanyar za a san Allah ba, ba kuma ta wannan hanyar za a san yadda za a bauta wa Allah ba, sai dai ta hanyar tunani. To abin da ake cewa ai tunani da hankali dama akwai su kafin nasu ya zo. To kenan da ya zama zuwan nasu ya zama ɓata lokaci ne kawai, da sai a bar mutane. Ashe Allah da kanshi ya san cewa hankali da tunani da nassi ba su isa su shiryar da ɗan adam ba, sai hankali da tunani ba su isa su shiryar da ɗan adam ba sai da nassi. Na haka ya aiko nassi dan a amfani da ainihin nassi ya yi saitin hankali, a yi amfani da hankali a fahimci nassi. Kun ji amfanin hankali kenan. To amma in ya zama a yadda su suke tunani ba a buƙatar game da sanin Allah sai an haɗa da aya ko hadisi, to kenan zuwan Ƙur'ani da hadisi ya zama ɓata lokaci. Don haka waɗannan irin mutanen jama'a Duk su suka haifar da duk wani ruɗani da ake ciki a duniyar musulunci ma, ba a duniyar kafirci ba. Su kan addinan su dama a ruɗe yake, amma abin da ake magana nan, me ya kawo ruɗani a musulunci har musulmi ya ce Allah ba a sama yake ba? Me ya kawo ruɗani wai mutum musulmi ya ce wai manzon Allah ba mutum ba ne? Ba taɓa jin wannan ruɗanin ba. Me ya kawo ruɗani musulmi ya ce Qur'ani ba magana Allah ba ne? Me ya kawo ruɗanin da musulmi zai ce Qur'ani da sunna ba su ne hujja ba, hankali shine hujja? Duk abin da ya kawo ruɗani shine barin waɗannan ainihin irin ra'ayoyi su saɗaɗo su shigo cikin addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Jama'ar musulmi, saboda yadda lokaci ya to, insha Allah ta'ala za mu ainihin saurara a nan. Na malam, kace me?
Ishara da kuma kan hadisin ruwa da suka ce za ka bayani
Eh, wanne fa?
hadisin da ya kawo na addu'a, Ibn Taymiyyah ya kawo na addu'a.
Eh, wannan da yake cewa wa fi hadisin ruqya. Na zuwa. Eh, wa fi hadisin ruqya ko? Gashi nan al-Imam Abu Dawud ne ya ruwaito shi. Wannan hadisi kan hadisi ne hasan insha Allah ta'ala, babu matsala akan shi. Eh, na'am, hadisi ne hasan, na'am.
Akwai bambanci ne da dangane da kasancewar Allah a saman al'arshi.
Na'am.
Kasancewar Allah maɗaukakin sarki saman al'arshi.
Na'am.
Wajen fassara akwai bambanci ne a ce yana kan al'arshi yana saman al'arshi.
Na dan zuwa jama'a. Hadisin ruqya da muka kawo ko? Ibn Taymiya shi ma ya hassana shi a cikin Majmu'ul Fatawa. Ibn Taymiya ya hassana shi, sai dai gaskiya saboda Allah shi ma hadisin yana da matsala gaskiya, kamar wancan. Gaskiya yana da matsala shi ma. Na'am. Na'am.
Da ake magana dangane da Allah Maɗaukakin sarki yana kan al'arshi.
Eh.
Akwai bambanci a wajen fassara cewa yana kan al'arshi ko yana saman al'arshi.
Akwai bambanci tsakanin kan al'arshi mubasharatan da kuma sama da al'arshi. Fauka, saman al'arshi. Ar-Rahmanu ala al'arshi stawa. Fauka sama, sama. Ba abin da yake ɗauke da Allah Maɗaukakin sarki, yana sama da komai ne. Kamar yaya?
Sun cewa suke yana sama al'arshi, har yake buga misali cewa to a duba benci, yanzu ni da nake akan benci yanzu, wane ne fi ni ƙarfi? Da benci ya fi ni ƙarfi zai doke ni kuwa? Ta ce a to shi kenan da ya zama cewa Allah yana kan al'arshin sa, sai wasu ce al'arshi ya fi Allah ƙarfi.
To ai shine aka ce sama da al'arshin yake, to fauka al'arshi.
Saɓanin yadda su suke fasara.
Eh, dama mana yan bid'a kan ai abubuwan suna yi ne ba irin waɗannan aqalaniyat din ba ne, ai su da hankali ne suke abin. Na wa alaikum salam. A'a, daga hannu haka ake, haka ne ya zo, daga ake a haɗe su haka. Na'am.
Malam, cikin bayanin da kai ɗazu cewa wanda dai ya yi karatun waɗannan littattafai da Allah yana sama, abin zai kasance ne kamar ɗabi'a ko ta su kan jiki.
Na. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma har yanzu su malaman suna karatun littattafan nan, amma su kuma sun doge cewa Allah yana sama.
Ba sa karanta su malam, mafi yawanci ma ba su san su ba. Ai matsalar da muke fuskanta yanzu ba ana maganar su ba su, ana maganar mu yanzu malaman ahlus sunna ma a nan ƙasashe irin nan ba san waɗannan littafan ba, don abin da suka fahimta da sunna daban da abin da sunna take nufi. Shine ni ina ishara ne zuwa ga ɗalibai matasa da suke taruwa a majalis irin waɗannan da makamantansu a wasu garuruka, akan kar su ruɗu da cewa ana cewa kai ne shekh wani, ana buga ka jarida kaza ko shafin mujalla kaza ko kaset kaza. Duba ka ga ka karanta abin da sai da shi ne ake zama malami, kar ka ruɗu. To mafi yawanci yanzu ba muna maganar malaman ba ne na waɗancan 'yan bid'a, malaman da ake kirarin da su ma a nan ƙasar tamu Najeriya suna da jahiltar waɗannan abubuwa. To yanzu mu muna ƙoƙarin grooming, tayar da ɗalibai ne akan kasuwaye gari su zama irin waɗancan. Su waɗancan kan ba su karanta ma ba su san su ba, don wani da ka zo ka zauna da shi ka fara nuna mai zai ce ma bai taɓa sani ba, tunda mu ma namun da ake gani su ne manyan malaman.
Su ma ba su san waɗannan littafan ba. In ka je kana tattauna waɗannan abubuwan, za su ce wallahi ba su taɓa jin su ba. Don su abin da suka ɗauka kawai shine mutum ya baccin shi ya tashi kawai ya je ya riƙe microphone ya ta soki burutsu ana kabbara, shine shi ya zama malamin ahli sunna. Bai san cewa a'a, sunna tana buƙatar na ɗaya a santa ba, saboda hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dauda, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innamal ilmu bitta'allum, ilimi sai an koya. To wurin wa suka koya? Ba su koya ba. Dole sai ka je ka zauna ka koya. Sannan in ka koya, shi malamin da ya koya maka ya warware maka matsalolin, sai ce maka ga irin littattafan da ake dogaro da su. Shine aikin da kuka ga kullun nan sai mun zo mun gabatar da mu ce ga littattafai kaza, ga littattafai kaza, kuma sai mu ce da gaske muna nufin ɗalibai su zauna su karanta waɗannan littattafan. Yanzu daga darasin ɗazu zuwa yanzu mun faɗi aƙalla littattafai 10. To abin da muke nufi shine me? Da gaske, ba tawali'u ba, da gaske muke nufi, ba kinaya ba, ɗalibai su karanta waɗannan ainihin littattafai babu tantama a kai. Ina fata an gane. Idan ɗalibai suka karanta waɗannan littattafai, cire kaset ɗin, idan ɗalibai suka karanta waɗannan littattafai, to shine sun zauna lafiya. In ba su karanta su ba fa, to za a sake maimaita yar jiya. Bayan shekara 30 ko 20, ku ɗin ku ne za ku waye gari ku zama malamai. Abin da ya kamata malami ya sani baka sani ba shine lokacin da kake university, ka shiga 100 level, ka shiga 200 level, ka shiga 300 level, za a fara karantar da kai research methodology, sai ka daina zuwa makaranta. Ana nan sai ka zo sai ka dawo a daidai lokacin da ɗalibai za su fara rubuta project. Wace hanya za ka bi ka rubuta project? Baka zauna an koya maka methodology na research ba, baka ma san ya ake ba, ya ake wane zama supervisor, ya ake kaza, ya ake kaza, duk baka san wannan ba. To me zai faru a daidai lokacin da aka zo ana graduating ɗalibai? Kai ba za a yi graduating ɗinka ba. To sai kai fushi, sai ka ce kai ma dai ai kowa ya san kai jami'a, sai ka fita. Sanda wasu suke bayyana akan wane injiniya ne, wane lawyer ne, wane doctor ne, wane pharmacist ne, kai ma sai ka ce ai haka ajin ku ɗaya. Amma hakikanin al'amari, abin da ke kai mutum ya zauna wannan matsayin ya sani, ka sani? Ba ka sani ba. Saboda haka ni tsoron da nake ji wa ɗalibai na yanzu, wallahi al'azimi, a zuciyata har tausaya ɗalibai nake. Saboda me? Saboda ba a tara su a nemi su karatuttuka irin wannan, sai dai a tara su a saka su a ɗaki a yaudare su a ce ai kai ma malami ne, kai yanzu nan kai baka san kai malami ba ne. Ina yaudararsu ake yi. Yaudarar ita ce shine me? Wato kawai ana son a yi amfani da kai ne a cimma wata manufa ta siyasa. Siyasan nan ta rayuwa ce, ta addini ce, ta faɗa ce, ta tada hayaniya ce, amma dai kai saboda ƙuruciya kai kuma sai ka ruɗu. Amma magana ita ce, waɗannan littafan da muke fito da su fa, sai ka zauna ka karanta su ɗaya bayan ɗaya. Shine a ɗazu nake ƙara faɗe fa, nake cewa wannan ya nuna kenan ɗalibi na ilimi na gaske a rayuwar shi gaba ɗaya ba shi da wani lokaci na hutu, domin in ba yana gaban malami yana ɗaukan karatu ba, sai yana can yana nazarin ainihin karatun da aka biya mai, sai yana can yana binciken da zai fahimtar da shi ko ƙarin fahimtar da shi karatun da aka biya mai. Don haka ai dole ne a samu break, dole a samu wasu kwanaki ko wasu lokuta da ba a karatu, don ɗalibai su je kwakwalwarsu ta huta daga ƙara jibga karatun. To a daidai wannan lokacin ɗaliban za su zauna su yi nazari ne. Sannan littattafan nan duk da ake faɗi, a daidai irin wannan lokaci ɗalibi zai zauna ya ta karanta su, ya ta karanta su, sai ya zama in ya je ya shekara 2 ne yana karatu, a cikin shekara 2 nan ya yi karatu mai yawa. Shine malamin yana karantar da kai keys ne, sirrorin karatu, kai kuma kana zuwa kana karanta littattafai, kana ƙara faɗaɗa waɗannan abubuwan. Wannan zai sa ran da ka zama malami, to ka zama malamin hakikatan. Ko da malaminka ya waye gari ya yaye ka, yana wani gari kana wani gari, tsakaninka da shi sai dai gaisuwa. Ko da ya kai ga malaminka ya rasu, ya kwanta ya rasu a halin baka da buƙatar lallai dole in ba shi baka. Ko kun fahimta jama'a? Haka abin yake in baka samu wajen tarbiyya uwa ko uba waɗanda suka gina ka ka zama mutum ba, sai zama lokacin da jikinka ya girma ya kai a ce babban mutum, amma a wannan lokaci me kake yawon yi? Yawon roƙon yadda za ka yi ka haɗa abin da za ka ci. In ba haka ba fa, yawon sata.
Wannan shine abin da yake faruwa jama'a. Don haka daga cikin aikin da yake wajibi dole a kanmu shine in muka karantar da ku mas'ala yanzu kamar wannan mas'alar, mas'ala ce akan fauqiyya, kasantuwa Allah yana sama. Yanzu mun fahimtar da ku me ake nufi, me ayoyi suka ce, me hadisai suka ce, mecece jimillar aqidan malaman farko ko ita ce Allah a sama yake, Allah ba a ko'ina yake ba. Allah yana sama da zatin shi, amma ilimin shi fa yana ko'ina. Cewa Allah yana ko'ina da zatin shi, wannan ɓatacciyar aƙida ce. Mun fahimtar da ku haka, kun fahimta, to sai ku je ku ƙara ɗaukar littafin da aka fahimtar da ku sai ku yi nazari. Yanzu ya zama zanzan kun fahimci karatun, kun fahimci ilimin, to sai kuma a ce muku ga wasu littafai waɗanda za ku ƙara ganin ayoyi da hadisan da sharhinsu, sai ku bi su sai ku yi ta karanta, sai zama kafin ran da Allah zai sa a ce kai ne malam, ka fahimci karatu, ka fahimci ilimin, ka karanta littafai masu ɗimbin yawa kuma ka mallake su, to sanda za ka zama malami, ka zama empowered malami kenan. Malami ne wanda yana tafe da kayan aiki na malanta, baka tantama duk wani abu ya taso. Amma malami ne yana tsoron ya je wuri kaza ya yi magana. Malami ne in aka ce za a gayyace shi, in ya ji za a gayyace shi cikin jami'a ne inda yake akwai manya-manyan professors, yana jin tsoro. Malami ne dan aka ce za a gayyace shi gari kaza, sai ce ai a garin kuma akwai wane, wane zai zo wurin, eh ka ai ina shakka ah, to ashe ya nuna ba malami ba ne kenan. Duk inda aka ce likita likita ne, ya kamata ya ji tsoron yin likitanci a inda ta kama. Idan yau aka kira ka nan Zaria ka haƙa rijiya, sai aka ce ana buƙatar ka haƙa rijiya irin wannan a birnin Kebbi, me zai sa ka ji tsoro? Me zai sa ka ji tsoron haƙa irin wannan rijiyar a Gombe ko Fatasko? Ashe in kaga kana jin tsoro, dama can ba mai haƙa rijiyan ba ne. Wato kawai ta kama ne, kishirwa ta kama jama'a, aka yi nasara ƙasar wurin mai laushi ce ka haƙa. Na haka jama'a, abin da muke ƙoƙarin mu mayar da ku shine malamai malamai na haƙiƙa. A farko farkon karatun littafin nan mun kawo muku cewa irin littattafan da Ibnu Taymiyya ya nazari wajen ya kai ga haɗa littafin nan sun fi littattafai 100. Ibnu Taymiyya kenan. Ashe Ibnu Taymiyya duk abubuwan da yake faɗi yana kuma muka ce fatawa ce fa, ba ya so ya rubuta ta ne a matsayin littafi ba. Amsa ce, ina hukuncin kaza malam, me matsayin kaza, amsa ce fa ya tashi zai bayar. A nan ne har nake cewa wannan yana jan kunnen malaman mu akan cewa su shiga cikin taitayinsu. Shine me duk maganar da malami zai faɗi ya tattali dalili, domin nan ba ana maganar magana ce wadda za a zauna rubutun littafi ba fa. Tambaya ce, ala gafata malam, ina hukuncin kaza? Sai da malam Ibnu Taymiyya ya tsaya ya takarkare, ya karanta wasu jibga-jibgan littattafai fa, daga ciki hadda waɗannan da muka zo da su, waɗannan Kitabul Arshi, wane ne wane ne, Kitabul Shari'a, Kitabul Tauhid na Ibn Khuzaima da makamantansu. Sannan ya zo ya fitar da wannan fatawar. Yanzu fa kawai sai a rubuto malami tambaya, a bashi kwana da kwanaki ko wata da watanni, in ya tashi amsa ta fa kawai tashi zai faɗe ta da kafa, ko kuma in ya tashi ya ce kai da Allah wannan maganganu ma maganganun shirme ne kawai. To abin da muke so jama'a, muna son a samar da revolution ne, wato juyin juya hali a cikin malanta ta Najeriya. Malantar Najeriya ta samu kanta a tsauri kamar haka. Tsaurin farko shine me? Irin wannan malantar da muka ga yanzu akwai burbushinta wadda ta rage a cikin soro da zaurika. Mutum ya karatu sai koma ya zama sarkin gargajiya, ko mutanen anguwarsu baya karantarwa, ko a masallacinsu ba ruwan shi, duk abin da ya ji an yi sai tashi ya fita. Wai shi in ana son karatu a zo a same shi a zaure, wai shi ma sai da ya je Potiskum yayo, wai shi ma sai da ya sha wahala, don haka kai ma ka sha wahala. Don haka a anguwar ko limanci ba zai musu ba, ba ruwan shi da kowa, shi malamin zaure ne kawai. In ya ji an kira sallah azhar ya fito ya sallah azhar, idan ya ga an yi kuskure ko ana wata rigima sai tashi sai ya fita, wayan ana so a zo wurin shi. Wannan irin malanta jama'a aka yi ƙoƙarin gyara ta. Malaman da suka yi jagorancin gyaranta Su ne su Malam Bakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta musu. Sai suka lura ba za a gyara ta ba sai da ilimi da tsoron Allah. Sai suka matsa akan a yi karatu, a nemi ilimi. Matasan da ake nufi su yi ilimi, su nemi karatu, sai ba su fahimci da su ake ba. Sai suka ƙi tashi su yi karatu, sai suka ƙi tashi su yi ilimi. Sai malam ya kwanta ya basu a matsayin su ne malamai, amma ko miskala zarratin ba su yi karatun da ake buƙata ba. To sai fitina ta ɓarko. Duk inda suka ji wani matashi kuma ya taso ba su ba, sai kuma su ce ƙarya ike yi, neman girma ike yi. A yau ashe su ma lokacin da suka taso girma suke nema kenan. Ana nan, ana nan, tafiya te tafiya, tafiya te tafiya, sai ya zama yanzu waɗannan irin matasa sun fara yawa a cikin saha ta neman ilimi. To shine waɗannan matasan ku kenan muke nufi, ba wasu ba fa, ku, ba wasu ba, ku ɗin muke magana. Don abin da ya rinka faruwa lokacin Malam Bakar Gumi yana magana, sai waɗanda ke gaban suke fahimtar ba da su ake ba. A'a, ni da ku nake, da ire-iren ku da ke zama a wasu majalis na ilimi a garin nan ko a wasu garuka, cewa ku tashi ku yi karatu a bisa yadda yake. Shine yanzu duk wanda yake son ya iya ilimi dangane da har hada magunguna, application yake aika zuwa wata jami'a ya je karanta abin da ake kira pharmacy ko? Aha, idan ka ƙi bin wannan tafarkin, sai ka koma ka je ka zauna wurin wani 'yan mai ganye ko ɗan mai ganye, ya ce a haɗa garafuni da soda a kirɓa a sha. Eh, bayan shekara 5 sai ka fito ka ce ai kai ma pharmacist ne. Ba shi ne yanzu suke yaudarar mutane, ga suna ana sa su a gidan rediyo da talabijin suna ta ƙarya ba, ana cewa wai dokta wani dokta, ba suna yaudarar kansu ba ne? Ko kun fahimta jama'a? Wallahi tallahi, khalisan mukhlisan, tun daga zuci ina ji muku tsoron haka ne a cikin malanta. Shine yanzu waɗannan masu maganin gargajiyan da ake fitar da su a tashoshin FM, talabijin da wane ne, ana cewa dokta wane yayi kaza, ya duk hayaniya. Ɗauke shi ka jefa shi wani taro na duniya da za a yi na masu ilimin pharmacy, zai iya zuwa ya paper presentation, ya kare abubuwan da yake faɗi? Sai dai ce ya gada daga baban shi, in aka kirɓa ganyen gwanda da ganyen gwaiba da na mangwaro aka yi wanka da shi, za a warke daga kaza, gado yayi. Ƙarshen tan aka bincika sai a ga waɗannan sinadaran in ya haɗa karo suke da junansu ma. Saboda haka abin da nake so ku gane, ina nufin kenan kuɗin nan yanzu daga kanku ne muke fatan a samar da gyara kyakkyawa. Ba don kuma ba, ku tashi ku yi karatu yadda ya kamata a yi karatun, ku nemi ilimi a yadda ya kamata, a inda ya kamata, a san da ya kamata, ku tashi ku yi abin da ya dace ku yi. Idan ba ku yi haka ba fa, to rikici ya faru. To yanzu daga cikin fitintunin da ake fama da su shine waɗancan da Malam Bakar Gumi ya rasu ya bari a matsayin su ne malamai, waɗanda suka ci amanar shi, suka ci amanar ilimi, suka ci amanar malanta, sai suka koma kawai suka mai da kansu a matsayin alhazan birni. Wai kowanne yana ƙoƙari ne ya zama an san shi wurin minista kaza ko wurin gwamna kaza dan a bashi kuɗi ko wata kwangila ko makamantan haka. Ya zo anguwarsu ya ta siyan gidaje yana zuba 'yan haya, wai saboda ya mutu ya bawa 'ya'yan shi inda za su rinka cin abinci. Wannan na daga cikin fitina. Ba wannan ne muhimma ta malami mai da'awa da son gyara ba. Don malami ya shagaltu da wannan, ya shiga cikin rigimar da za ta hana shi aikin malantar. Daga ƙarshe kuma 'yan bid'a su tashi su yi ƙarfi da nufin shi suna ganin shi a matsayin ɗan sunna, shi kuma sunnan ma ashe bai santa ba. Su kuma su tashi yanzu gadan-gadan 'yan bid'a suke tashi suna tafiya ƙasashen Masar da wasu ƙasashe musamman suna karatu don su zo su muƙawamanci ahlus sunna, waɗanda ahlus sunna sun firgita su, sun firgita malamansu, da nufin za su dawo. Waɗannan sun je sun karanta Shi'a, waɗannan sun je sun karanta sufanci, waɗannan sun karanto ash'ariyanci. Ku kuma ina aka baku? An baku akan kaga wani malami ya sawo kafceciyar riga ta shadda kowa gambari, kai ma kana cewa sai ka ɗinka irin wannan. Ka ɓata. Wallahi da gaske nake faɗin wannan maganar, ka ɓata don ka sauka daga manhaji. Kaddara shi ko da ya kai matsayin da ya kai ya sa wannan riga, kai ka kai matsayin shi ne? Baka kai ba, to manta da wannan rigar. Abin da zai baka sha'awa shine me? Shine kai yanzu karatu ne zai baka sha'awa. Idan yanzu a nan cikin ABU wani yaro ya ga profesan shi yana hawa wata nabgegiyar mota ta miliyan 2, Ya ƙi karatu, ya ce bari ya tafi neman kwangiloli da ayyukan da shi ma zai fara hawa mota irin wannan. Ya ruɗa kanshi. Shi profesan a lokacin yana ɗalibi ya fitini kanshi da irin wannan? Bai fitini kanshi da irin wannan ba. Don haka ko gane abin da ake magana, yaya manhaji yake dangane da koyon karatu da tsara yadda za ka koyi karatu, shine ka koyi karatu, ka tsaya ka fahimce shi, ka naƙalce shi, ka binciki sharhohi a kan shi, sa'annan ka mallaki littattafai, sai zama ka zama empowered, ka iya sana'a kuma ka waye gari kana da jali. Misali, ka je ka zauna wurin kafinta ka koyi kafintanci, ko tela ka koyi telanci. Bayan shekara 2 ya yaye ka, ka iya sana'a ko? To kana koma sai ka samu babanka ya gina maka shago irin na zamani, ya kawo kekunan ɗinki ya zuba maka. Da babanka da tela mai gidanka in suka kwanta suka rasu, za ka rayu ko ba za ka rayu ba? Za ka rayu don an gama yaye ka. Ko kun fahimta? Amma a'a, a ce an karantar da kai ka iya sana'ar ɗinki, sai ka dawo sai babanka ya ce bai da kuɗin da zai kama maka shago, bai da kuɗin da zai sai maka keke. To yanzu ya za a yi? Sai ya ce ku tafi gona. To ina fa'idar abubuwan da ka je ka koyo bayan shekara 5 ba manta su za ka yi ba? Ku gane jama'a, siyan littafi ga ɗalibi kamar horarren soja ne, an gama horar da soja amma a ce babu bindiga ko kuma babu kayan aiki. So da haka in ne muku nasiha akan waɗannan karatuttukan da muke yi, na faɗa na ƙara maimaitawa a baya, su waɗannan littattafai da nake kawo su, nake buga misali da su, nake muku sharhohi akan su littattafan, in faɗakar da ku akan muhimmancin karanta su. Abin da nake nufi shine me? Ku karanta littattafan kuma ku je ku mallaki irinsu in kuna da hali. In ba ku da halin mallaka irinsu, ku ajiye siye gefe guda, ku dawo nan makarantar ku ta Darul Hadisi. Duk waɗannan littattafai ba nawa bane, ba na ‘ya'yana bane, ba na matana bane. Haramun ne wani ya gaji waɗannan littattafai ko wani ya siyar da su ko wani ya siye su, ko da yau na kwanta na mutu. Waɗannan littattafai na Darul Hadisi Salafiya ne, kuma duk ɗan makarantar Darul Hadisi Salafiya yana da haƙƙi, yana da ‘yancin ya zo ya duba, ya bincika. Abin da makasudin kenan, waƙafi ne ga waɗannan littattafai gare ni da ni da ainihin mahaifana. Idan an gane haka kenan jama'a, ashe hatta matsalar mallakar littattafan in ta zama za ta zama maka matsala, ajiye ta, zo ka ɗauka ka karanta. Imamun Nawawi hayyara su bai da Sahihul Bukhari da Muslim. Duk littattafan da ya aiki wajen tattara Riyadus Salihin duk na aro ne. Da ya zo dab da rasuwa sai mai da su, sai koma garin su ya kwanciya shi ya rasu. Da Imamun Nawawi ya matsa wa kanshi sai ya mallaki littafan, ta ba da hali, sai kuma ya kare rayuwar shi bai abin da ya kamata ba. Da haka ku duba jama'a, rayuwa shafi shafi ce, kowa da irin shafin da yake ciki. Idan Allah ya sa kana da baiwar karatu, kana da baiwar fahimta, kana da baiwar kuɗi, da baiwar ka zauna ka karanta littafan, wannan duk Allah ya so ne ya haɗa maka. Idan Allah bai haɗa maka ba, sai dai kana iya fahimta. Samu littafin aron ka karanta, makasudin shine ka fahimta. To idan kuka fahimci waɗannan abubuwan da kyau jama'a, to in dai har wannan ajandar tawa ta yi aiki, da ikon Allah muna fatan ta yi, to kenan za a samu malaman da ba irin waɗancan 'yan al'ada da aka yi musu juyin mulki a cikin sistem ɗin malanta ba, don yau ba ka jin su. Duk inda wata fatawa ta taso, ba wani malamin zaure da ake zuwa a yi consulting ko a anguwa kuwa. Waɗannan kuma da ake consulting, ake gayyata wa'azozi, ake tuntuɓar su game da fatoyi fa, su kuma sai suka zama 'yan harbati mati, shine suna harba fatawa ne ba kan gado, babu ilimi. Ya zama bayan shekara 30 irin wa'azin da kake irin usulubi ɗaya ne. To da waɗancan da aka yi wa juyin mulkin da waɗanda suka yi juyin mulkin, duk ba mu fatan ku zama irinsu. Muna fatan ku zama ne malamai irin yadda a yau zaka je ka samu malaman duniya irin su Salim ibn Eid al-Hilali, irin su Ali Hassan, irin su Mashhur, da irin su waɗannan Professor Tuwaijiri da makamantansu. Ma'ana in ma za ka yi karatu ne, karatu academic karatu, ka tsaya ka yi academic karatu ɗin, amma kar ka sake ilmul kalami da falsafa da mantiki su shigo maka. Su muka yi faɗa game da su ɗazu da safe. In kuma za ka yi karatu ne ala tariqatil qudama, kamar yadda su Ali Hassan, Kamar yadda su ainihin Salim suka yi, ka tsaya ka yi ala tariqatul qudama din, kai ta rubuce rubuce, ba wanda zai kira ka doctor kai don baka da PhD, baka da masters, baka da first degree, baka da diploma, amma fa karatu da kanshi ya san ka karantu. Masu karatu in suka ganka sun san ka karantu. To ka tsaya kai wannan. Amma matsalar da muke cewa kar ka zama kai lasta min al'iri wala min nafiri, kai ba jaki ba, kai ba mangala ba, kai ba a dora maka kaya ba, kai ba a dora ka akan wani ba, to ka zama babu alkhairi a cikin ka. Jama'a, saboda yadda lokaci ya kure, za mu saurara anan insha Allah. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.